وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwana masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alal hakika ina cike da farin ciki mai tarin yawan gaske na haɗuwanmu a wannan makaranta mai ɗimbin tarihi, Queen Amina, a nan cikin garin Kaduna, a wannan yammaci ta ranar Alhamis sha a na Musulunci, 7 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, daidai da 20 ga watan 8 shekara ta 2026. Wannan haɗuwar tamu haɗuwa ce wanda muhimmancinta da yawa daga cikinmu ba za su fahimce shi a yanzu ba. Da yawa daga cikinmu za su fahimci muhimmancin wannan taro ne bayan shekaru masu yawa bayan shuɗewansu. Ina faɗan wannan saboda abin da nake iya tunawa na IBC, na state IBC ko LTP da aka rinka yi, wanda su suka taimake mu a yawa daga cikin abubuwan da muka yi a rayuwa, wanda sai a yanzu muke gane haka. Na fara zuwa IBC 1999 a garin Potiskum. Mun fara yin LTP na ga shekara 20, 2001, shekara 25 kenan. Malam Habibullah, za ka iya tunawa 1998 kai ne amir na Area Council, haka ne ko? Ka tuna, malam? 1998 shine amir na Area Council, ba zai taɓa manta ba. Da Malam Argasiwi yana nan, nasan zai bayanai masu yawa. Ina wannan shimfiɗan saboda ku sani, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. A wancan lokaci ni ban taɓa tsammanin kaina cikin wanda za su tsaya gaban mutane wai su yi musu magana yadda nake muku ba. To wallahi kuma ku yi tanaji, tana zuwa gare ku, kuma idan kuka yi disappointing ɗin al'umman nan za ku yi nadama. Maudu'in da aka bani, kamar yadda malam ya faɗa, abin da ya hana ni canza maudu'in nan shine ban so in canza ka'idar da aka tsara na abin da za a gudanar. Amma lallai ni ma ina goyon bayan mu sake ware wani lokaci mai gangami na musamman, mun shirya wani taro, mu nemi sponsorship wanda za mu tara matasanmu, musamman MSS, ɗalibai ake magana, mutane ne masu future waɗanda ake da tsammanin gobe su ne shugabanni. To don haka, don Allah, ni ba zan ma kai lokacin da malam ya bani na mintuna ba, amma insha Allah ina fatan kuma za ku bani aron zukatanku ba kunnuwanku ba. Wannan maudu'in da aka ce magana a kai, shawarwari masu tsada, sai na ji ina ma da ni ne wani zai bani shawara. Sannan dangane da rayuwar da muke ciki, musamman na taɓarɓarewan tattalin arziki, wanda wannan abu ne ke kowa ya riga ya sani. Gaɓoɓi ne guda shida nake so magana a kansu ba tare da tsawaitawa da zai gajiyar ba a kowace gaba. Na farko, kafin mu je kai tsaye ga shawarwarin, yana da kyau mu fahimci muhimmancin matakin da muke ciki na rayuwa, shine matakin samartaka ɗin. Tunda an ce ga matasa, waye matashi? Shine mutumin da yake tsakanin rauni guda biyu. Shi ba yaro da ake ɗawainiya da shi ba, sannan ƙarfin shi yana ganiya, bai kai ga fara ƙarewa ba, ballantana ya zama wasu ɗawainiya. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin ko min du'fin, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Wannan lokacin da kuke gani na samartakan nan, a musulunci yana buƙatar mu shiga taitayinmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce yana cewa babu wani mutum da zai ɗaga ƙafa ya bar filin alkiyama sai an masa tambayoyi guda huɗu. Daga cikin riwayoyin da suka zo, ya ce an umrihi amma wa an shababihi khassa. Sai an tambaye ka rayuwarka gaba ɗaya, a ina ka gudanar da ita. In aka gama, sai kuma a keɓe ƙuruciya a yi mata hisabi mai zaman kanta, wanda shine halin da kuke ciki galibi. Wani malami da ya karanta hadisin nan sai ya fashe da kuka, ya ce: "Alaisa shababu qit'an min al'umur?"
Ashe ƙuruciyan nan shi ma ba yankin rayuwa ba ne. Me yasa Allah ya keɓe shi kuma zai mai bincike na musamman? Ba fa binciken DSS ake magana ba, ba binciken 'yan sanda ba ne, ba binciken immigration ba ne. Allah ne da kansa zai bincike. Ya kake tsammanin wannan binciken? Don haka ku kiyaye ƙuruciyarku. Ana kiyaye ƙuruciya, in ana so ƙuruciya te kyau, shine a samu salaha a cikinta, nagarta. Duk abin da zai bata maka tunani ko ya bata maka tarbiyya, ka cire shi a tunaninka, kai jifa da shi. Ina son gaya muku, duk wanda ya samu kanshi a MSS, kar kai tsammanin kai dan gidanku ne kadai, kai dan al'umman annabin Allah ne. Ba daidai ba ne kana MSS kana jin kai kawai kanka, kana so ka zama medical doctor ka samu kuɗi. Ka wuce wannan level ɗin inda MSS kake. Gida ce ta gwagwarmaya da ɗaukan nauyi. Daga cikin busharan da Nana Khadija ta yi Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa Allah zai taimake ta ce kana ɗaukan nauyin al'umma da masu rauni. In ka duba MSS kuma akan haka ta ginu, sacrifice ne tsura a cikinta. To don haka mu gane wannan matakin zai zo ya wuce, wallahi zai zo ya tafi, kuma ba za ka san ya tafi ba sai ka waiga baya za ka ga rayuwarka ta riga ta tafi baka sani ba. Wannan shine jan hankali na na farko. Sai na biyu, ƙasashen da suka ci gaba fiye da Najeriya, ba Najeriya kaɗai ba, babu wata ƙasa da take dogaro ka ga mutum kawai da aikin gwamnati ya dogara sannan ya zama wani mutum da al'umma ke amfana da yawa da shi. Duk ƙasashen da suka ci gaba su kansu ba sa iya sama ma mutane wadatattun ayyukan da suke buƙata fiye da yadda 'yan kasuwa wani lokaci ma suke samarwa. Saboda haka a rayuwar da muke ciki a Najeriya, daga cikin shawara shine abu na farko, kai ƙoƙari ka haɗa karatu da sana'a. Kai ƙoƙari ka haɗa karatu da sana'a. Kuma na san tunda muna kan midiya akwai masu bin mu, kuma akwai iyaye da za su ji mu daga nesa. Kuskure ne a bar matashi yaro ya taso bai koyi komai na sana'a ba har sai lokacin da girma ya zo mishi, girman kai ya cika kansa, ɗawainiya ta fara hawa kansa, ba zai iya komawa baya ba, sannan a ce za a ɗora shi akan sana'a. Kuskure ne ƙwarai da gaske. Ana iya haɗa duka biyun kuma suna haɗuwa. Ya danganta ga wani irin sana'a mutum zai yi, ya danganta ta ya aka yi tarbiyyansa wurin ya haɗa duka guda biyun nan. To ka sani inda kai matashi ne, Malam Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, wata rana 2003-2004 muna karatu da shi a Ɗorayi a Kano. Ya kalle mu ya ce, wallahi in dai Najeriya ne ba ku ga komai ba sai kun tashi kun yi da gaske. Lokacin kawai ni ban gane karatun ba, amma yanzu sai na fahimci tafsirin, ba ma karatun ba, har tafsirin na gane. Ya ce ina gaya muku, duk wanda ke da shekara 26 zuwa ƙasa a cikinku, to wallahi ya sani in dai abin da ake kullawa a Najeriya ne bai ga komai ba. Shi ma ɗin malam ɗin bai ga komai ba da yanzu yana nan. To haka abun yake. Ai ƙoƙari a nemi sana'ar da za a yi, a sama mutum tunani na entrepreneurship, a yi ilimi, a yi sana'a, duka suna yiwuwa. Kuma wannan bari muku misali guda ɗaya da zai ba da cikakken bayanin abin da nake so ku gane. Yanzu idan kun ce ku duba syllabus da curriculum da aka bayar na gwamnatin tarayya ƙarshen wancan session ɗin, an wajabta ma duk wani yaron da ke secondary school, matuƙar ya kai SS1, to sai an ɗauki sana'a guda ɗaya an luzumta mishi da zai koya kafin ya gama secondary. Wanda mu musulunci tuntuni ya wuce wannan wurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya faɗi cewa ba mu aiko da wani annabi ko manzo bayan ka ba face kanu innahum kanu ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Annabawa suna kasuwanci kuma suna annabtaka, suna karantarwa, suna da'awa, suna duk abin da Allah ke so. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani annabi da Allah ya aiko face sai da ya kiwon dabbobi a rayuwarsa. Fa'idojin da ke cikin wannan suna da yawa. Daga cikin kiwon dabbobi, ya koyi mu'amala da fanɗararrun mutane da masu rauni da marasa hankali da za su yi masa wauta, ta yadda an ba shi ɗan adam duk abin da wani zai masa ba zai damu ba. Daga cikin fa'idojin kuma har wa yau shine a nuna maka duk wani mutum na gari ba ci ma zaune ba ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hannun da ke sama yake badawa ya fi alkhairi fiye da hannun da yake ƙasa yake karɓa. Ba ko yadda za a yi ka zama haka a babin halal sai ka nemi sana'an yi. In dai a Najeriya kake, ba ƙaramin matsayi za ka samu ba ka rinka samun albashi ko allowances inda za su rinka ɗinka maka rigan kirki da za ka sa. Ballantana ka gama da iyalai, a ce yau 'ya'yanka sun kai huɗu, self content ba zai ɗauke ka ba, two bedroom ma kana buƙatan three don ka raba maza da mata ɗakinsu daban. Kana buƙatar ɗan abin hawan da za ka hau, abincin da za ka ci, ka biya kuɗin lantarki. Yara sun fara makaranta, kullum sai ƙara kuɗi ake don rayuwa na tsanani. Ba wani albashin da zai maka wannan ɗawainiyan. Kuna ganin da gwamnatin tarayya ke ta fama a ce an ƙara ma sojoji kaza, an ƙara minimum wage ya koma kaza. Wallahi wannan duk ba zai fitar kamar kasuwanci ba. Kuma irin wannan tunanin, idan ba ku sa mu kanku tunanin kasuwanci ba, shine tunanin sata da yaudara da damfara zai je wurin tunaninka. Amma kana da sana'a, ba abin da zai ɗauke maka hankali har ka koma kana kallon abin da ke hannun wani. Don haka 'yan uwa, ba babi ne na tsawaitawa ba kamar yadda aka faɗa, amma wannan gaba tana da muhimmanci mu riƙe ta. Sai shawara ta uku shine, idan har ya zamto mutum ya koyi wannan sana'a ɗin, ya ƙoƙari kar ya zamto yana da garaje, kar mutum ya zama mai garaje da ci da zuci. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau a samu mutum da garaje da ci da zuci ba. Wancan gaban, afuwan, ta baya da ne magana na haɗa karatu da sana'a, ne magana akan mu kanmu, ne magana akan iyaye, duk da ƙarshe zan ɗan dawo kanta kaɗan ta wani babi ɗin. Daga cikin abin da ya kamata mu sani kullum, yana daga cikin abin da za a haɓaka tunanin yaro ko matashi da shi, shi ne zamto kana da fikira ta kasuwa. Hatta extravagancy ba za ka ga yaro yana yi ba idan yana da tunani na entrepreneurship. Na dawo kan gaban ne saboda in ƙara mana darasi, hatta ni a rayuwata, saboda ku fahimci maganan nan ba ta wasa ba ne ko ba ta yau ba ne. Ni yanzu ina aiki a federal government, kuma albashi dai ga wanda yake a federal government ko ɗanya ne dai za ka yi tunanin albashi ne dai da ya kamata yana da ɗan abu. Amma Allah yana tabbatar muku, abin da ni ake biya na a gwamnatin tarayya ba zai taɓa mun kwana 4 a gidana ba sai na kashe abin da ya fi shi, sai na kashe shi. Ba zai taɓa iya riƙe ni ba kwata-kwata. To amma sai in kalli waɗanda sun fi ni matsayi, sun daɗe a aikin, wallahi wata rana ma sai na taimaki wasu a cikinsu. Me ya faru? Daga cikin hanyoyi na sana'o'i da za ka duba ka rayu da su suna da yawa. Yanzu ni na da misali guda ɗaya. Da na samu kuɗi, kuɗi na da ba su wuce 200,000 da wani abu ba, kaji masu kwai na sa a gidana, kuma na tada su yadda ya kamata, kuma na kira yara na gaya musu kayan sallan suna tare da kajin nan. Za su yi rauni? Za su yi. Ga ɗaya daga cikinsu a zaune, shekaran shi 9, amma ni za ka tambaye shi ya san yaushe ake makaza lasota, yaushe ake mata gumboro, yaushe ake deworming ɗinta, yaushe ne in ta kai ake mata comarop, yaushe ne ya kamata a canza wata kaza, ko kaza in ba ta ba da kwai guda kaza me ya kamata a yi mata. Yaro ne ƙarami zai iya yi. So irin wannan, ko mutuwa ka yi, ina ga baka da wani ɗarɗar mai yawa idan ka san ɗanka ba zai zama wasu liability ba. To bari ku ji daga cikin fa'idan shine, bari gaya muku gaskiyan magana. Duk yanda kake da manufa mai kyau, in ba Allah ya taimake ka kana da sana'a ba, zan gaya muku wannan ku riƙe da kyau, wallahi sai kun gama wahalan karatu da komai, wani ɗan siyasa zai ɗauke ka ya sa ka aljihu, ya zubar ma da mutunci, ya lalata maka rayuwa. Ƙarya nake? Ba wanda ya sai ƙaryata wannan magana a Najeriya, ba za ka iya ƙaryata ta ba. To amma kana da wadatar zuci, kana da sana'a, Allah ya taimake kana ɗan abin yi, me ya saura? Muna da marayu a foundation da muke da shi na Mu'az bin Jabal, maraya ɗaya bayan ɗaya guda 343. Akwai matar da a Rafin Guza take, nan Kaduna, Rafin Guza, ta zo ta ce, Malam Nura zai tuna, ta ce don Allah mu ba ta bashi, mu ba ta rance, za ta ja jari, bayan wata 4 za ta dawo da kuɗin.
Na ce mata kuɗinmu na asibiti ne da karatun yara, ba mu da abin da za mu iya ba da jari. Ta ce, "Malam, ku taimake ni, za ku iya." Na ce, "Jari fa kika ce?" Ta ce, na ce, "Nawa?" Ta ce, 4,000. 4,000, malama? Eh. Na kalle ta na ga dai ba mahaukaciya bane da hankalinta. Akwai su Malam Kabiru, na ce ku zo mu gwada matan nan ko don ma samu ilimi. 4,000 me zaki da shi? Ta ce buhun gawayi. A wancan lokacin, yanzu nake magana kai kusan shekara 6 ko 7. Ta ce gawayi zan siya 1,800, 3,000 ma ta ce da 600 za, 3,000 ta ce tana so. Za ta sai buhun gawayi 1,800, za ta sai bakin leda na kaza, za ta yi kuɗin mota da kaza. 3,000 ya bata da wani abu. Sai na ce ga naira 6,000 mun baki, nawa, yaushe kika ce za ki dawo? Ta ce wata 4. Muka rubuta. Akwai Malam Sa'idu Abubakar, limamin SMC, Allah ji kansa da rahama. Matan shi Malama Rahina tana wurin da ita aka yi wannan tsarin. Muka bata 6,000n. A ranmu mu mun san mun yafe mata kuɗin, amma muna so mu ga gudun ruwanta ne. Wallahi matan nan a wata na biyu sai gashi ta dawo da kuɗin nan. Ta ce, "Malam, likafa ta ci gaba, ga kuɗinku, kuma buhu biyu yanzu nake ɗauka na gawayi, babu maraya sai rago." Na ce, "Ke tsaya, ya aka yi?" Ta ce, "Ai da na fara gawayin sai na ga zan iya ƙarawa." Da ta siya, mu kuma sai muka je muka yi mata talla. Muka je duk makwabtan wurin muka ce, "Jama'a, wannan matan tana da marayu, da Allah ku rinka siyan gawayi ko ta ciyar da marayunta." Har a masallaci aka sanar. Jama'a suka yi ta siyan gawayinta. Wallahi a ƙarshe sai da matan nan ta zo ta daina yin gawayi, ta koma yin abinci ya kamalan. Me ya faru? Ta ce ana yawan gine-gine ta wurin hayin na iya, don haka masu gini na yawan shigowa ba su samun abinci. Kun ji fikira. Ta ce sai na fara ya kamalan ina ijewa. Kai, in takaita muku, a wata 6 matan nan sai da ta mai da 'ya'yanta guda biyu suna zuwa private school, uku sauran ne kaɗai ke zuwa makarantar gwamnati. Matan nan a ƙarshe sai da ta zo ta ce, "Malam, ku cire ni a cikin list ɗin kuke taimako, saboda na san ana da yawa wasu ba su samu shiga ba." Na ce ƙwarai. Ta ce, "Ku cire ni, wallahi yanzu zan iya cire kaina, kuma duk wata zan baku naira 300 gudunmuwa." Wannan ne na fankama da kwalin digiri, wai shi degree holder. Wani abokinmu ya ce wai Wizlet, yana so ya ce useless, ya ce Wizlet kawai. Ai baka kama hanyar ba. Yan uwa masu daraja, abu na huɗu, ba wasa na zo yi ba, dole mu yi sana'a. Fata na Allah ya tada wanda ya fi Dangote kuɗi a nan wurin. Oh, to ashe ana so. Abu na uku a gurguje, rashin ci da zuci. Da yawan mu muna so mu fara a yau kuma mai kuɗi a yau. Wallahi kuskure ne. Barin gaya muku, na so a ce a aji, da Allah ya taimake ni, za a IBC a rinka ban aji koya ne nesa da ƙofa. Ga Malam Nura, koya ne a bamu ko 'yan class ɗin da awa ne a ɗan cire mana malam, saboda ya kamata mu sauke lodin da ke kanmu, mu ma mun ɗauko ganmu. Rayuwa, 'yan uwa, is a complete cycle, kuma duk wanda ya breaking cycle ɗin nan sai ya zama a waje, ba zai ci nasara ba. Na farko shine think, ka zauna kai tunani. Tunani jari ne. Na biyu, plan, tsari. Na uku, try, shiga, fara gwadawa. Kana shiga kuma failure ne a gabanka, faɗi za ka yi. Ko ɗalibai ne ka fara koyar da su suka cika maka masallaci, ba ɗalibanka ba ne, za su gudu. Ka fara gina su ɗaya, biyu, uku, bayan shekara 3 su zama su 12, bayan shekara 10 sannan ka ga ɗalibai sun taru. To kana gini mai kyau. Amma ka kwaso yaye yaye wannan, sai wata ran sai wani ya ce ma baka da imani, a harbe ka. Kwarai, malamin ma a Bauchi da ya zo ce ma ɗaliban shi suka ce, wasu suka ce ka kafirta, saboda ana siyasar Jonathan lokacin. Ka ji ba ya aka yi? Suka ce to ku faɗi kalmar shahada. Faɗa, suka ce la ilaha illallah, ce la ilaha illallah. Kun yadda? Suka ce amma duk da haka alamun kai munafiki ne. Inna rududu kenan. Yaushe zaka tarbiyantar da ɗalibi ka gina shi da ilimi haka ya faru? Sai dai jarabawa da ba a rasa ba, amma zai wahala. To kar a zama masu ci da zuci. Nan ko zan yi muku fatawa ne da fatawan wani babban malami, Allama Almujaddid Hafizahullahu Dangote. Wannan fatawar tasa fatawa ce mai rai. Ku je ku yi searching a YouTube, za ku ga wannan fatawar tashi. Hira aka yi da shi a tsakanina ga CNN ko ɗaya daga cikin manyan jaridun duniya.
Yake cewa ya ga matasa a yanzu suna so su zama irin shi overnight. Buɗan bakin sai ce, "It doesn't work this way." Abinda Dangote faɗa kenan. Ya ce ya ɗauke ni shekara 33 kafin in zama Dangoten da kuke gani a yau. Shekara 33. Ya ce sai da na ci kwakwa na shekara 33. Ya ce ba ka haɗa rayuwa, ka haɗa business da luxury, ya ce ba su haɗuwa. Ya ce da social life, ya ce ba za su haɗu ba. Ya ce sai dai ka tsaya ka yi business ɗinka, daga baya shi ya kawo ma social life ɗin, ko kuka ɗan ƙarya rami ya ƙure maka. To ya faɗi wannan maganan, kuma wallahi ni na yadda, saboda gaskiya ne abin da yake faɗi, kuma haka yake tsarin addini. Da haka kan mu zama ci da zuci. Abin da zai ɗauke mu shekara 5 mu gama, kar mu ce sai mun gama a shekara 3 ko shekara 4. Ka yi haƙuri, saboda in ka ribaci tattalin rayuwarka, to daga baya ta za ta yi ma hidima. So nawa kake ganin dattijo da shekaru yana ka taimake shi da na koko? Wani kuma dattijon kamar shi za a ce in ba shi ya maka signing ba, ba za a baka approval na abu kaza a gwamnati ba. Bambanci ne na inda suka tsara rayuwa. Abu na biyun ƙarshe shine, idan mun tashi za mu koyi yadda za mu rayu, ko a kasuwa ko a menene, to mu rinka neman shawarwari daga waɗanda suka gabace mu abin da za mu yi. Da yawa akwai wani course da muka yi a Saudiya, a Makka. Wani malami, Sheikh Khalid Al-Khandum, abokin su Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ne, Allah ya kara masa lafiya, ya ba mu wata shawara, strategy ne, wasu matakai guda bakwai. Shi yasa malam, da Allah ya mana wannan tsarin, har document ina ga suna nan, ya kamata a bi waɗannan abubuwan. Ya ce daga cikin hanyoyin nasara, strategies guda bakwai na cin nasara a duk abin da kake yi, na farkon ya ce shine ibda min haithun tahal akharun, ka fara ta inda wasu suka gama. Me haka yake nufi? Idan sana'a na kiwon kaji ne, wane ne ke fitar da kaji 1000 duk wata? Wannan ya gama cin nasara. To sai in je wurin shi in nemo ilimi, ta ina ake zuwa, sai ya sa ka akan hanya, ba wanda za ku tashi tare duk ku rushe tare ba. Ka nemi shawara. Akwai abin da duk bala'in karatunka da kwakwalwanka, wallahi shekaru ke koyar da su, ba littafi ba. To don haka ka rinka saurare. Kuma kamar yadda Malam ya faɗa, in baka girma na gaba da kai ba, ba za ka amfana da iliminsa ba. Don wasu suna da ilimin da hankali, in suka ga matasa masu wauta sai su yi shiru, su mutu da iliminsu, ko ba su yi asara ba, sai dai wanda bai amsa ba shi da ya asara. Abu na biyun ƙarshe, saboda na san kila na ma ce lokaci, shine yana da matuƙar muhimmanci, daga cikin abin da ke cutar da mu a yau a lokacin da tattalin arziki ya taɓarɓare, shine kar ka rinka rayuwa fiye da samunka ko wadatan wanda yake taimakonka. Karka kuskura, idan rigar da za ka iya sa ba ta wuce 7,000 ba, kakkai da ka sa ta 7,500. Yanzu ta sa ta 7,000 ne, duk wanda zai ma dariya ya yi ya gama, wallahi gobe za a rama. Za ka zo matakin da sai dai shi ya zama abin dariya ba kai ba. To rashin ɗaukan komai kake a rayuwa yau, ko kana da wadata, idan ana cikin tsanani, abin da ke da fa'ida shine ka zama tsaka-tsaki. Wannan raran abin da ya wuce, ko kai baka buƙata, a dangin mahaifiyarka akwai mai buƙata, a cikin abokanka akwai mai buƙata, a cikin makwabtanka akwai mai buƙata. Kuma kana bukatan duk wadatanka dama ka rinka taimakon wasu, saboda ba mamaki da addu'an wani zaka shiga aljanna ba da sallanka ba. To ba wanda ke amfanar da mutane kamar mutumin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, khairun nas anfa'uhum linnas, mafi alkhairin mutum wanda ya fi amfanar da mutane a cikin society. So a riƙe wannan. Kar a zo abokanka duk suna riƙe da iPhone, a ce kai ka daɗe baka shigo gari ba. Wallahi ga Malam Nura ya sani, ni wani lokacin ta ƙure, akwai wanda in na je bashi zai iya ban na kuɗi, na sani, amma Allah zan ɗauki kadara na mai tsada in buga shi da ƙasa ya zama tsaba. Na san nan da wata 3 zan dawo da wanda ya fi shi, kuma na wuce matsala na. So in ka iya kasuwanci, ba ka tsoron kai, hatta kashe kuɗin in ka riƙa ba ka tsoron shi, saboda ka san inda za ka je ka samu su. Dama kasuwanci galibi da abu biyu ake yi. Na farko capital. Idan kana da dukiya da kuɗi, to wannan zai taimake ka, za kuma ka yi sauri, sannan za ka samu damarmaki. Don in mutum yana da kuɗi, to damarmaki sun fi zuwan mai da yawa. Amma ka sani, ba lallai ne sai kana da kuɗi za ka yi kasuwanci ba. Akwai kasuwanci na services, in maka abu ka biya ni. Shi wannan disadvantage ɗinsa shi ne ana shan wahala da yawa.
Ana shan wahala. In kana da kuɗi, za ka ɗauki ma'aikata ka sa musu ka'ida, ka je kai kwanciyanka kana bibiyansu. Amma in ba ka da capital, dole ka fita ka wahala. To in ba ka da capital, sai kai services, amma ka sa ma kanka lokacin da za ka fita, kai ma ka je ka hau kan capital ka zauna. Ku kalli misali ɗaya, ba don raina sana'an ba, sai don yabo ga sana'an masu cirani. Ba za ka ga ɗan cirani ya zo gari ya siya gida ba, duk kuɗin shi kuwa. Ba za ka ga ɗan cirani ya zo ya sa maka kaya mai tsada ba, ba zai maka ba. Ko da ko aya yake siyarwa da kaza da su agwaluma da wane ne, sai dai nemi wani shago da zai rinka kwana a matsayin mai gadi, da safe ya tafi sana'ansa. Amma in ko masallaci, amma in ka bincika ka je garinsu, za ka ji ya siya gona, yana da shanu, Allah ya ma albarka. Idan girma ya fara zuwa, wallahi ya koma ce ya zama wani alhaji turka shi, sai dai a zo a zube, ya ce maka ina fitar da buhu dubu kaza ko buhu kaza ko buhu kaza ko buhu kaza. Akwai shekaran da na je aikin hajji, mun gama ɗawafi, muna sa'ayi, sa'ayi mun fara kenan, sai wani mutumin sami naka nan jihar Kaduna ya gamu, ya ce, "Malam, na gama, amma wallahi sai na sake maimaitawa tare da ku." Na ce, "Lafiya ya maka yawa sa'ayin?" An ana yafe sa'ayi, ni zan roƙi Allah ya mun shi. Duk wanda ya je ya san wahalan da ke wurin. Ya ce wallahi zai sake sa'ayi tare da mu, shi dai ya gan mu ba kaza, ya bi mu. Sai na ce mai, "Kai malam, kana da lafiya, daga ina?" Ya ce, "Sami naka." Na ce, "A to ka saba da noma." Ya ce, "Ƙwarai." Na ce, "Buhun masara, na yi noma a shekaran kuma na san masara ce daraja." Na ce mai, "Buhun masara ka hau ka zo na?" Ya ce, "Ƙwarai, wallahi masara na hau." Saboda a jihar Kaduna da Kubau da Sami Naka ba masu noma kamar su, musamman masara. To da wannan masara, ya ce, "Malam, kamar ban taɓa ta ba, amma na zo aikin haji." Wani na can sai ya saci dukiyar gwamnati sannan zai zo yana labbaik Allahumma, Allah na ba ruwana da kai. Shine haka ne mana, hadisi ya tabbatar jama'a. So don haka mu ƙoƙari rayuwanmu, ku riƙe gaban nan ko ita kaɗai ne abin da na faɗa. Ni dai tsakanina da Allah na san na ba ku shawara, kar ku yi rayuwar ƙarya. Rayuwar ƙarya ba taku bace, ba taku bace. Bari in faɗa muku wani abu ɗaya wanda kila dan wani yana iya hango sheƙin fata na ya ce shi fa malam ajabo ne. Ba ajabo ba ne malam, da zufar gumi muka kai inda muke. Zan faɗa muku wani abu a matsayin shawara don ya zamto darasi. Ni gidanmu a garin Zaria gida ne masarauta ce, ba gida ne wanda alhamdulillahi zaka ce babu ba, ba kuma gida ne wanda zaka ce gida ne na ƙasa ba. Alhamdulillah, ba don wani abu ba. Amma kai, masallacin gidanmu a garin Zaria, na san midiya ce ana gani na kuma 'yan Zaria za su ji ni. Masallacin sunna ta farko ko ta biyu a garin Zaria masallacin gidanmu ne. A tarihi duk wanda ya san wannan ya sani. Kuma makarantar da 'ya'yan sarakuna suke yi su ne makarantun da muka yi boko. Siran da muke sawa ko 'ya'yan sarakuna ba abin da za su gwada mana tun daga tasowa Allah ya mana wannan gatan. To amma wallahi ina so ku sani, saboda mu sai wani abu na littafi a karatu wanda muke ga kaman an mana jinkirin a bamu kuɗin, wallahi sai da na yanki ciyawa da hannuna na kai mu masu ba doki ciyawa suka bamu kuɗi muka sai littafi. Ni na san wannan a tarihin rayuwana. Ka je ka tambayi kududdufin da ake ce matsiga a cikin Zaria City, na yanki ciyawa a wannan wurin. Gidanmu ba a sani ba, kuma da an sani na san sai an mun duka, amma saboda yana so in samu littafin da zan karatu a kan lokaci, ba dan ba za a siyan mun ba, ni na yi wannan. Na yi sana'an sai da leda. Ka je Central Market Abubakar Gumi, ka tambayi shago Alhaji Ado Mariga, ya sani. Ka je Kano Omalko, in ka je wurin Jogana a Omalko, ka tambayi kamfanin Omalko, Alhaji Umar ya rasu, Alhaji Umar Lawal ya rasu. Wallahi na rinka ɗauko leda a kaina in kawo nan kasuwan, in kai can shagon, in kai can shagon, in dawo bayan kwana 4 a tara mun kuɗi na kuma yi abin da zai. Malam Nura ya sani, mun yi printing, sai in kai ƙarfe 2 na dare a Muri Road nan cikin gari. Emsan ya sani, yana jina yanzu ya zama babban hamshakin mai kuɗi, shi ya fi ƙarfi na, amma na san ya sani. A wurinsu na koyi printing, ƙarfe 2n dare na kan kai a cikin gari ina printing. Akwai sanda zan koma gida da dare, ɗan sanda ya tsare ni, zan buɗe mai abu, ya ce, "Ai kai saboda wucewanka mun san ka, kai ne kaza, kana wuri kaza, kana wuri kaza." Lokaci ana Boko Haram, ana tura mashin da waye, ya ce, "Kai karka tura, wuce, mun san ka." Kar kai rayuwan ƙarya.
Alhamdulillah, yanzu waɗannan duk sun zama tarihi, gaba ɗayansu sun zama tarihi. To haka ake yi. Kar ka ɗora ma kanka kafi ƙarfin ka. Fa'alu ma tasha, ka yi abin da ya kamata, shi Allah zai ma abin da ya kamata. Yan uwa, shawara ta ƙarshe shine yanzu muna zamani na technology, kusan kowa da Android gabansa da sauransu. To ai ƙoƙari a lalubo hanyoyin samun kuɗin shiga, musamman online abubuwan nan. Kilan kana karatu, baka da lokacin zuwa shago da kaza da sauransu, to kai ƙoƙari ka samu wata kasuwa ta online wanda ake yin ta, ko da wani za ka rinka yi matalla, ku zo har ku haɗu, abu ya tabbata ya zama abin da ya zama. Waɗannan suna nan da yawa, akwai mutanen kirki da yawa. Akwai wani Kebi, ɗan Gombe ne, ban san shi ba har yau, ban taɓa haɗuwa da shi ba, amma na san Allah da in dai da rai za mu haɗu. Ina bin shi a TikTok, yana daga cikin mutanen da suke bani sha'awa daga cikin ustazan da nake gani. Ya san harkan kasuwa, kuma yana koyarwa, kuma yana ladabtarwa a kansu. In Allah da zan tura ma Malam Hasib, Malam Bashir bidiyonsa, ya dan sharing da 'yan uwa, a rinka bibiyan wannan bawan Allah, za a amfana a babu abin da ya shafi koyan kasuwa da sanin yadda za a yi kasuwanci. Na ƙarshe, yawan karance-karance, musamman abin da ya shafi yadda kake tilawan Ƙur'ani, kake karatun addini, ka rinka siyo littattafai wanda suke koyar da kasuwanci da tattalin arziki kana karanta su. Na so a ce Malam Ibrahim Shehu Giwa yana nan. Ina ga ba ɗaya daga cikin mu face har a motan shi akwai littattafan da muke saya na baƙaƙen arna wanda suka shafi harkan koyar da kasuwanci, sai ka karanta ka musuluntar da abin, ka watsar musu da arnancinsu. To wannan yana ciki. Abin da zan rufe da shi shine, ku sani yan uwa, na faɗa zan maimaita, shine abu mafi muhimmanci a cikin abin da zan magana a kai. Duk wanda ya kai shekara 15, 16, 17, musamman ya kai 18 a cikinku, ya sani yanzu al'umman nan ba wai tana jiran, ba wai baban shi kaɗai ke jira ya zo ya taimaki ƙannin shi da gidansu ba. Ka wuce wannan in dai ka san ciwon kanka. A ka'idan Najeriya, a dokar ƙasa, idan ka kai shekara 18, an yadda ka zo ka dangwala zaɓe don an yadda da hankalinka. In ka kai shekara 18, an yadda a ɗauke ka aikin soja, a baka bindiga ka rataya, ba ka kare gidanku ba, ka kare ƙasarka. Ƙasarka gaba ɗaya za a baka bindiga, an yadda za ka iya kare ƙasanka. To ya aka yi kuma kana shekara 18 har yanzu ana ciyar da kai tuwo a gidanku? Wannan challenge ne na jefa. Duk wanda ya san ya haifu, to gobe ya kira mu ya ce sanadiyan wannan shawarwari ya zama Dangote plus. Mu kuma sai mu zo mu ce alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yan uwa, a ƙarshe ina jinjina ga dukkanin yan uwa members na MSS waɗanda ba dare ba rana ake faɗi tashi wurin ganin shirya irin waɗannan tarurruka. Allah shaida ne, ko ba a ga fuskanmu ba, zukatanmu suna tare da ku. Ko muna roƙon Allah ya muku jagora, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ta'ala ya sa a mizanin ayyukanku na ƙwarai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.